Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu, shirin da muke wa laƙabi da Wasa Mai Kama da Faɗa. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yau Alhamis, wanda ya daidai da 26 ga watan 12 na wannan shekara wacce muke gab da ban kwana da ita, wato shekara ta 2024, muna gab da shiga shekara ta 2025. Ga mu tare da Dogon Dogon Mai Takwasara, wanda da ya gudu ganin cewa abokin wasansa ya zo, ba zan faɗi suna ba, amma yanzu ya ga yaƙi yana so ya cimma Bahagon Alkawoje, ya yi takakkiya daga Neja ya taho. Bahagon Alka Dogon Dogo, barkanka da wannan lokaci.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan kallo, iyayen gidanmu Gurmaɗa, Kudu, Jamus, ina miƙa ma kowa fatan alkhairi, barkanmu da yau, barkanmu da yau rana ta Alhamis.
Ka yi tafiya da ka gudu, wai guduwa kai da ko kuma dai tafiya kai?
Na yi tafiya ne, na je gida, lalura ta kama ni a gida, amma ai aba, ai ni kai daga gani kai ka san, kai daga ganin fuska na ma ka san ba tsoro a idona. Ba sai an gaya ma ba, daga gani ka san ba tsoro a ido.
An ga kwana biyu baka nan, an nemi Dogon Dogon, Dogon Dogo an rasa. Cikin 'yan mintuna aka nemi Dogon Dogo, aka ce Dogon Dogo baya nan. Aka taso kiɗan Dogon Dogo, Dogon Dogo baya nan. Aka taso kiɗan Alhassan, Alhassan ya zo ya tarwa a nan, amma Dogon Dogo ba a gan shi ba. Wasu sai suka ce wai Dogon Dogo ya fece ne. To amma yanzu an ga kaga yaƙi ina so ya cimma Bahagon Alkawoje, ga ka ka dawo. Da wani shiri ka dawo?
Dama lalura ta kai ni gida na je, kuma na je laluran da ta kai ni kuma an yi shi na lafiya lau, shi yasa na juyo na dawo. Amma shi ai ni nan Maraba ɗan dambe yayi kaɗan ya ce wai ya zo Maraba wai akan shi na gudu nan Maraba. Ƙarya ne wallahi. Shi duk wani ɗan damben da zai zo a nan Maraba, wai ko ɗan tashe ko ɗan mene, bai isa ya zo ya ce ya buɗe min ido a nan Maraba ba wallahi. Don saboda shi wanda kuke ikirarin nan kuna ruban a kan shi, shi ya san waye ne ni. Alasan da ake magana, shi ya san waye ne ni. Akwai kisa guda kan shi, sannan an yi ko bayan kisan an yi dambe ya kai biyu da ni da shi, ya san wahalar da annan. Ba wai kuma shi ga kan shi ya sani in dai zai fito ya faɗi yanzu dai a wannan lokaci a Gurmaɗa bai da ɗan damben da zai tsaya su yi dambe su ci irina.
Dogon Dogo, kamar yadda na ce, kaga yaƙi ina so ya cimma Bahagon Alkawoje. Kaga bidiyon da Alhassan yawa Bahagon Alkawoje ko ba gani ba?
Na gani mana. Wannan zuwan ta ne kawai, amma ai a ba damben su da Bahago ni ban da wani fargaba ko wani gashi akan damben su. Kawai dambe ita duk yadda kake gwani ga wuri, akwai ruwan da Allah zai kawo ma ƙaddara faɗuwa. Zaka je ma inda kai zaka je bugu a jaye ma ka faɗi da kanka.
Wannan kisa da Alhassan yayi wa Bahagon Alkawoje ranar Lahadi nan ta gabata, ka ce kaga bidiyon, kana kisan ya ɓata ma rai?
Haba kai ko, ai ko da a ce ba duka ne na yayi ba ya faɗi, dole in na gani raina ya ɓaci. Don saboda ai na tsani wanda nike tare da shi in ga an bige shi, ai dole rayuwa na ta ɓaci.
Gashi ganin cewa kamar yadda na gaya maka, Alhassan ya buge Bahagon Alkawoje, kuma kun yi ba dare ba rana a wannan wuri ba kisa, kun turo Dogon Ɗan Gunda. Ya ku wai kun yarda da Dogon Ɗan Gundan nan ko kuma dai kai zaka karɓi yaƙin?
A'a, mun yarda da shi sosai. Yaƙin zai iya yaƙin. Wahala to ai dama an saba wahalan tun ba yau ba. Kawai dai tunda ba ya fito ba ne an san shi, shi yasa ake ganin kamar ba zai iya dambe da shi ba. Amma ai wahala an saba ta tun ana yara. A mu ba ma tsoron yaƙi, duk wanda kaga ya baro birnin Kebbi, ɗan Gurmaɗa ya baro birnin Kebbi ya shigo nan ya fito yawon dambe, wai kar ka ɗauke shi gara a dambe, ƙarya ne wallahi. Dambe ba wahalar da bai sani na dambe ba, sai dai kawai zuwan dambe.
A Jamus wane ne Bahagon Alkawoje? Wane ne Dogon Dogon Mai Takwasara ya fi son ya ga yayi dambe da shi?
Yanzu kai ko haba da Allah, a Jamus dai ai mutum guda ne yanzu. In dai dambe ne dai, ni ma ban gaskiya duk da na bige shi a yanzu ga dai ban ba wanda nike son mu yi dambe da ya wuce Alasan. Don saboda yanzu ai shine ai a zakaran Jamus ɗin.
In ba da shi ka yi dambe ba, ai Jamus ko ka yi dambe da wani can gehe, ai ya ba kawai dai za ka yi ne kawai don neman abinci, amma da ka yi dambe da shi za a san ka yi dambe.
Akwai yaron da ya taso yanzu a Jamus, shine Autan Auta. Ana ganin kamar cewa ba kwa ba Autan Auta dambe. Wai ya abin yake ne?
Eh to, wannan yaro ne gaskiya. Amma ni in yana dambe, in dai zai iya ce in ɗarme hannuna, ni ai dambe ba ta da yaro. Dambe kowa ko duk wanda ka ga ya zo ya kama ka a dambe, to ya ga zai imma ne, zai iya wahalar ne shi yasa ya kama ka. Ni yana in ya ga dama dama an jima ma, eh, sai ya kama ya mu ɗarme mu yi dambe da shi.
Ɓangaren kudu da ɓangaren Jamus akwai ajo wanda za a yi na shi Masta Shagon Ahmad. Alhassan yana da dambe da Dogon Ɗan Gunda ranar Ladi. Gashi kuma kai ka zo ga zarata a kudu, ga zarata a Jamus. Da wa da wa kake ganin za ku fafata?
Duk wanda Allah ya nufi.
A'a, dole akwai wanda kila kai kake jin cewa ta haɗa ka da shi mana.
To ai ni ma ƙarin zuwa dawowan da na yi saboda sanadin ajon nan shine ƙarin ƙarfin gwiwan dawowan da na yi. Amma ai ban yi niyyar in dawo yanzu ba. To saboda shi ma ya gaya mun ya ce an sa ajon shi, kuma ko babu komi shi da mai gidana yadda suke suka shaƙu.
Wane ne mai gidanka?
Shi da Zamani, shi da Dogo Mai Takwasa yadda suka shaƙu, kuma ni ma mun shaƙu da shi. Bai dace a ce za a yi ajon shi ba in gaza zuwa, in dai har ina da chance ɗin da zan zo. Shi ne sanadin da ya sa na zo. Kuma amma ni duk wanda ta kama na samu dambe da shi, ai tunda ba damben kuɗi garan ba. Duk wanda na samu zan yi dambe da shi. Tunda shi ya kawo ni ba wai zama na zo yi ba.
Wato lalibe za ka kenan duk wanda Allah ya sa ta haɗa ka da shi?
Yauwa, duk wanda Allah ya kawo mu yi dambe da shi a ran Lahadin za mu yi da shi. In Allah ya ƙaddarci zan bige shi, in bige shi. In kuma Allah ya ƙaddarci shi zai bige ni, kuma sai in ɗauki ƙaddara.
Eh, dambe ana cewa wai mace ce da ciki sai ba a san abin da za ta haifa ba. Kamar yadda na gaya maka, dambenka da Alhassan an yi ba dare ba rana, amma Allah ya baka nasara a kansa a lokacin da kuka je dambe a cikin gari. Yanzu wanne buri kake so, wanne lokaci kake so ka ta ƙara haɗa ka da Alhassan?
Ni ina son kowane lokaci ta haɗa mu da shi. Kowane lokaci, ko yau ma in mun fito, in Allah ya sa za mu yi dambe da shi, eh, za mu yi dambe. Shi ya sani ko da Lahadi ko ba Lahadi ba nan muna yin dambe da shi. Ko kamun in tafi yaran da zan tafi ran Alhamis rana ita yau. Mun yi dambe da shi ran Alhamis, mun yi dambe kuma damben da gidan nan duk da ba jama'a ƙwarai kowa ya ga sha'awan damben. Mun yi dambe da shi kuma muna tashi damben a sai lalura ta same ni daga gida na shi ma ya san da ai abin da ya kai ni gida. Lalura ce ta same ni na wuce na je gida. Kuma laluran ya yi dama kuma Allah ya sa dama rashin lafiya ne, kuma wanda na je dibawan ya ji sauƙi sai na juyo.
Gashi ka zo garin Maraba domin wannan ajo kamar yadda na gaya maka. Wane saƙo za ka tura Gurmaɗa?
To iyayen gidanmu Gurmaɗa, ina gayyatan ku da ku zo ranar Lahadi in Allah ya yarda muna nan cikin gidan nan za mu faranta muku rai fiye da tunaninku in da yardar Ubangiji za ku yi farin ciki, za ku koma gidajenku da farin ciki insha Allahu.
Amma abu na ƙarshe, dogon dogo, kamar yadda na gaya maka, Alhassan yana cikin, kamar yadda ka ce, yana cikin yanzu a arewa shi ne wanda in ka buga za ka samu kuɗi. Ya kake kallon idan kai dambe da Alhassan, ɓangaren kudu da ɓangaren su Jamus, ka fi jin daɗin dambe da Alhassan ne ko kuma dai akwai wanda ka fi jin daɗin dambe da shi sama da Alhassan a ɓangaren kudu?
Gaskiya a ɓangaren Jamus in dai za ka yi dambe, ni yanzun gama in dai zan yi dambe in samu kuɗi sannan in yi dambe a tsaya ɗan dambe ba wani nuna wayo-wayo sai shi gaskiya nike son mu don saboda in muna dambe da shi kowannen mu zai tsaya sai dai wanda faɗuwa ta zo ma. To shi yasa nike son dambe da shi. Ina son ɗan dambe ya zan in ka san in faɗuwa ce ta zo ka san ta zo, amma ba wai gudu ko wani wayo-wayo na dambe ba, kawai ka tsaya a yi guda mai yiwuwa ta yiwu.
To masu kallo, Dogon Dogon Mai Takwasara kenan wanda muka tattauna da shi, wanda ya yi takakkiya ya dawo daga jihar Kebbi domin fafata yaƙin hannu tsakaninsa da wato wanda ta kaya, ko kuma in ce wanda ta haɗa Ko haka ne ko? Da haka masu kallo, kada ku bari a baku labari ranar Ladi a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanyan Ya domin kallon yaƙin hannu tsakanin Gurmaɗa da kuma ɓangaren Jamus. Bahagon Alkawaje yana wannan gida, haka Dogon Ɗan Gunda wanda ya yi takakkiya daga birnin Kebbi domin Alhassan shi ma yana wannan gida, haka Dogon Dogon Mai Takwasara shi ma ya duro wannan gida domin fafata yaƙin hannu. Kuma ga Alhassan Garkon Bagon 'yan sanda, Dan Alin Ɗan Shago ma yana hanya da dai sauran 'yan dambe, haka Zazuma yana hanya domin fafata wannan yaƙi na hannu a wannan gidan dambe na Ajan Shagon Amadi wanda za a gabatar a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa da ke nan Marbanyan Ya. Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Sai dai kuma na manta ban gaya muku akwai gagarumin dambe wanda za a fafata tsakanin Rabe Bahagon Ebola, wanda Bahagon Alkawaji ya alfahari cewa damba 10 kisa 10, damba 100 kisa 100. In ji Bahagon Alkawaji, ba in ji ni ba. Don haka Rabe Bahagon Ebola, in ka ji ni ka shirya, ka san da shiri. Rabe Bahagon Alkawaji ya ce wai damba 100 kisa 100 da kai da shi. Da haka masu kallo, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kallo ya bakku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.